Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Kun ji wata ganawa da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya taɓa yi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun a wancan lokacin, inda za ku ji sharhin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya taɓa yi game da mulkin Muhammadu Buhari. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu. Har yanzu dai jama'a na ci gaba da nuna alhininsu kan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda hakan bai hana sakin bakin 'yan Najeriya ba akan tsananin da suka shiga a mulkin nasa. Sai dai kusan kowa ya yarda da cewa Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, kawai dai ya haɗu da wasu wakilai gurɓatattu wanda ba sa son ci gaban Najeriya. Da haka ya mulki ƙasar har ya gama, talaka da yake da tunanin zai sha jarmiya a mulkin nasa hakan bai yiwu ba, sai tsadar rayuwar da talakan ya shiga. Inda yanzu za ku ji wani bayani daga bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ya taɓa ganawa da Muhammadu Buhari da kuma sharhin maganarsa akan mulkin Buhari. Inda a rahotonmu na gaba kuma za mu kawo muku bayanin da Dr. Asalafi yake yi akan Muhammadu Buhari akan mulkin nasa da ya gudana, akan cewa tabbas Buhari mutumin kirki ne. Ga kuma bayanin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, ku saurara kafin rahoton namu na gaba.
Lokacin da muke ganawa da Buhari da ni da shi, yana nuna shi cewa zaluncin da ake a ƙasar nan ya wuce duk yadda ake tsammani. Yake gwamnan bankin nan ta kaima zai iya rubuta takarda ko ta biredi ne a cire biliyoyin kuɗi. Biliyoyin kuɗi wannan gwamnatin a Mafale. Duk almandahanan da aka yi a zamanin Jonathan da Emefiele aka yi, hatta da suki da aka kama shi ya yi over wani a wajen DSS da ake zargan kuɗi, Emefiele shi fitar da kuɗin. Minista ta man fetur Dezan, yarinyar Jonathan, duk kuɗin da ta wawura da gwalagwalan da ta mallaka na biliyoyi, CBN banki suna da hannu a ciki. Duk kuɗin da aka sata wannan banki, gwamnan banki ne a ciki. Wai da Buhari ya hau sai ki canja shi, yace zai tafi da shi. Sai na rikice na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anya akwai hankali a cikin nan? Akwai hankali? Akwai hankali? Kai a ɗauka ma ba ɓarawo ba ne, a ɗauka ma daidai yake a matsayin tsari na siyasa wadda kana son wadda suka yi ka ka saka musu. Ga 'yan fatin ka suna na cikin kaka na kayi, suna kukan baka ba su mukamai ba, kuma wanda yi da Jonathan kuma shi zaka ba shi wannan babban mukami, gwamnan banki. Hankali zai kama wannan? Hankali zai kama wannan? Wani mai hankali zai yi wannan? Tenuwa sai kare kuma ka kara masa saboda mai saboda ya iya aiki. Kai ne baka ce in takardar biredi ya rubuta, ya bi rubuta zai iya cire kuɗi da shi, kuma ka bar shi. Wani mai hankali zai yi wannan? Wani mai hankali? Kuma gashi ka shekara 8 da shi, shekara 8. Inyamuri ɗan kudu mai sai azurta mutanensu, ka shekara 8 da shi. Kuɗinmu aka dinga azurta mutane da shi ta hanyar exchange na dola. A baka dola a rafin gwamnati 400, ka zo black market ka sai 700. Kowace dala ɗaya ka ci naira ɗari nawa? 300. 300. In aka baka biliyan 1 ka zama babban mai arziki, kana kwance. Har Sunusi Lamido Sunusi sai da ya wannan magana, ya ce akwai mutane a dare ɗaya za ka iya zama biloniya a Najeriya ta hanyar a baka dola. Ka zo black market ka sayar, waɗanda je waje kuma su sayo kaya, su saye ta a tsada. In suka ɗauko, in suka je suka sayo kayan yayi tsada, kuma akan talakawa za a ɗora, kan talakawa za a ɗora kuɗin. Kai da ka je kana da kamfani ka je ka sayo kaya a waje, ba za a baka ita 400 ba, sai dai ka je ka sa 700. To in ka zo ka sai 700 ka zo da kayan, nawa da ka sayar ma 'yan ƙasa? Aka talauta ƙasar nan, aka ƙara tsadan abubuwa duk ta hanyar wannan bankin da gwamnan bankin nan azzalumi.
Amma Buhari ya bashi, ya bashi. Yaushe hankali zai kama wani? Wani mai hankali zai wannan? Wani mai hankali zai wannan? Emefiele, duk tsiyar da aka yi a zamanin Jonathan da shi aka yi, duk kuɗin da aka sata a CBN da shi ne, kuma wai ka bar shi ka shekara 8 da shi, ka gaya wani mai hankali zai wannan? Shi Jonathan me yasa ya canja Sunusi? Ba nasa ba ne, ba ya san ba nasa ba ne. O kai baka san shi bai san nasa ba. Ƙarfi da yaji bai shi ya cire Sunusi, Bala bai da Sunusi ya cire shi ya kawo nasa. Kuma kai da ka zo kai ka bar shi, kai ka bar shi. Yan arewa da masana aikin banki, masana kuɗi, maza wanda suna na CBN ɗin, wanda aka upgrade ɗin wani ka bashi a matsayinka na shugaban ƙasa, wani hankali dai kan wani.
Allahu Akbar. Ga furucin da Dr. Asalafi yayi bayan rasuwar Muhammadu Buhari. Dr. Asalafin ya fara da cewa Allah ya sani ni Dr. Asalafi sai da na sadaukar da rayuwata akan Buhari ba don komai ba sai don yaƙini da nake da shi akan cewar mutumin kirki ne, ga kuma dalilaina. Baya neman matan banza, baya luwaɗi, baya shan giya, baya shan sigari, baya shan miyagun ƙwayoyi, baya kalzum, baya ƙarya. Ba mutumin banza ba ne, ba ɗan iska ba ne, ba maciyi amana ba ne, ba mayaudari ba ne, ba azzalumi ba ne, ba maha'inci ba ne. Yana da kirki, yana da kawaici, yana da son wasa, yana da raha, yana da haƙuri, yana da yafiya, yana da kawar da kai, yana da son talakawa, yana da tausayin talakawa, yana da son zaman lafiya, yana da tsananin kishin Najeriya. Zai yi wahala mutum ya aikin soja ba a same shi da wasu miyagun ɗabi'un da na lissafo ba a cikin saman nan, amma Buhari ya kuɓuta daga waɗannan abubuwan. Buhari ya mulki Najeriya a soja da farar hula, amma ba a taɓa kama shi da laifin satar ko kwabo ba. Idan ka tara dukkan 'yan siyasar Najeriya da dukkan al'ummar Najeriya gaba ɗaya, da wahala ka samu mai kyawun hali irin na Baba Buhari. Saboda gaskiyarsa har ana masa laƙabi da mai gaskiya. Sai dai ya haɗu da mummunan cin amana daga wasu maƙarraban nasa da suka taya shi mulki. Kamar kowa ne ɗan adam, Buhari yana da nasa ajizancin da kurakurai wanda muke fatan Allah ya yafe masa. Ya Allah ka tsindima shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin aljanna maɗaukakiya don rahamarka. To kun ji abin da Dr. Asalafin ya wallafa kenan. Ba zan ce kowa ya yafe wa Buhari ba saboda ya mutu, amma ni na yafe masa, saƙon Sheikh Sani Isa kenan. A yammacin jiya ne muka tashi da jin labarin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Inda tun a jiya duniya ta ɗauka masu murna da mutuwar nayi, masu jimami na yi. Duba da mulkin Baba Buhari, samsam talakawa ba su ji daɗinsa ba, don shi ya kawo su izuwa wahalar tsadar rayuwar da suke ciki a yanzu. Inda ake ta kira akan masu maganganu marasa daɗi akan mutuwar shugaban ƙasar, domin kuwa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga zagin mamaci ko kuma furuci mara daɗi. Inda tun a jiya malamai suka fara miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga jan hankalinsu akan talakawa, inda yanzu za ku ji tsokacin nasihar malam ku saurara game da mutuwar ta Muhammadu Buhari.
Alƙur'ani na cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wannan sura mai albarka Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da albarkatunsa sun yawaita. Wane ne? Shine Allah subhanahu wata'ala, wanda shine wa huwa ala kulli shay'in qadir, wato wanda shine ke da iko akan komai. Allah mai kaddarawa ne, shi ya kaddara komai ke faruwa. A gaba sai Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarrabe ku ya ga wane ne a cikin ku zai fi kyakkyawan aiki. Lalle yana da kyau yan uwa su sani.
Ita mutuwa duk lokacin da aka yi ta, wato abu ne wanda ya kamata kai tunani kan me na aikata jiya, me na aikata yau, me na aikata shekaran jiya.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin da muke ɗauke da shi, wanda har kawo yanzu ba a yi jana'izar Muhammadu Buhari ba, amma an kawo shi garin na Daura. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin.
Nan gaba in Allah subhanahu wata'ala ya tashe ni gobe da lafiya da jibi kuma me zan aikata?
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Saboda haka ita mutuwa izina ce, mutuwa wa'azi ne.
Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka.
Dukkanin mutumin da mutuwa bata yi masa wa'azi ba, to har abada babu ayar Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai yi masa wa'azi.
Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Lalle kamar yadda muka sani, a yau wannan rana ta Lahadi, wanda muna 13 ga wannan wata na Al-Muharram, rana ce wadda muka tashi ko in ce muka wuni da jin labari wanda yake ba mai daɗi ba a kunnuwanmu na mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda duka har yanzu lissafi a ƙididdiga wato yana ƙasa da shekara 2.5 daga sauka daga kan kujerar shugabancin wannan ƙasa Najeriya. Na farko abin da zan miƙa kai tsaye ko in ce zan yi magana a kai kai tsaye shine abin da ya shafi ta'aziyya ga iyalansa, ga 'yan uwa, ga dangi ga baki ɗaya, ga kuma al'ummar musulmi na wannan ƙasa, ga al'ummar musulmi na arewacin Najeriya duka. Domin wannan rashi ne na mu duka, domin rashi ne wanda wato ko da yaushe idan aka ce yau ga wani babba ya rasu, wato wani lokacin al'umma ba sa gane amfanin wannan babban ko da ya musu ba daidai ba lokacin da yake raye, sai bayan an ce baya nan. To kai tsaye ba zan cika mutane da dogon bayani ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadithi ingantacce wato ya faɗa mana babban abin da mamaci yake buƙata shine addu'a a lokacin da ya kwanta damar rasu. To lallai da wannan muke bin umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, muke miƙa ta'aziyyar mu da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Muhammadu Buhari, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa, ya sanya nan ko in ce can tafunan. A abinda zan faɗa a karo na biyu ko na uku a dangane da mutuwar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine, a na ga ɗan uwa malami ko in ce matashin malami daga cikin matasan malamai, Malam Abu Unaisa, wanda ya kafa sanarwar cewa dan Allah yana roƙa wa Buhari cewa dukkanin musulmi su yafe masa dangane da abun da duk wanda yau ba daidai ba ya yafe masa. Da ko shakka babu ni ba zan roƙi kowa in ce yafe wa Buhari ba, amma Allah saka wa Malam Imam da alkhairi wanda yayi wancan roƙo. Amma ni ba wanda zan roƙa, sai dai abin da zan yi kira ga mutane shine mutane su sani a duk lokacin da mutum ɗan uwanka musulmi sai ya rasu, sai ka nema masa gafara, wannan ibada kai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da haka cewa ku nema wa ɗan uwanku gafara. Abu na gaba, idan ka nema wa mutum gafara kuma ka yafe masa dangane da abun da ya maka na ba daidai ba, wanda dan kar na manta ni tsakanina da shugaban ƙasa ko tsohon shugaban ƙasa Buhari, in akwai wani abu wanda ya mun ni ba kai da kake saurare na ba, ni na yafe. Domin ita yafiya a koda yaushe mutane yana da kyau su gane tana da wani abu guda ɗaya. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani aya sukutum guda ya saukar kan masu yafiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗi inda zai kai masu yafiya ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi rige-rige wajen neman aljanna wadda take aljannan nan gurin Ubangijinku, daga Ubangijinku shine zai baku. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, aljanna ce wadda tafi faɗin sama da ƙasa. Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an tanade ta saboda masu tsoron Allah. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a lokacin da suke cikin tsanani, a lokacin da suke cikin walwala. Fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al gaiza, sannan kuma suke gintse fushi, wato a lokacin da aka yi musu ba daidai ba, aka yi musu abin da ya kamata su yi fushi, ba za su yi fushi ba. Wal kazimin al gaiza, sai Allah ya ce wal afina anin nas, sai Allah ya ce kuma ga masu yafiya ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah subhanahu wataala yana son waɗanda suke kyautatawa. Ashe yafiya na cikin kyautatawa.
Idan mutum ya maka ba daidai ba, duk girman yadda ya kai ga ya saba maka, sai ka ce ka yafe. To ko shakka babu, ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala shine zai biya ka cikin taskarsa ta alkhairi. To ko shakka babu, ni na san da ka tafi kana bin layi ranar gobe kiyama tsakaninka da wanda ya zalunce ka, ina jin ai gwara ka yafe masa ba kai ba bin layi, Allah ya biya ka cikin taskarsa, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce duk wanda ya yafe wa wani dangane da zaluncin da wani ya maka, sai ka yafe masa dan Allah. To ko shakka babu, ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ce ina masu yafiya, sai masu yafiya su ce ga mu ya Allah. Sai Allah ya ce to abinda aka zalunce ku a gidan duniya kuka yafe, sai Allah ya ce ni cikin taskata na biya ku saboda ku din kun kasance masu yafewa bayina. Ko yana da kyau ka shiga cikin waɗanda a duk lokacin da mutum ya maka ba daidai ba, musamman sai aka waye gari ya mutu, yana da kyau a ce ka shiga cikin jerin waɗanda suke masu yafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku duba shugaban munafukai Ibnu Ubay Ibnu Salul, wanda ya cutar da Annabi, ya cutar da musulunci, amma sanda ya mutu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya zo danye masa sallah. Kaga ko in Annabi bai yafe masa ba, babu yanda za ya zo ya masa sallah. Sai da Allah subhanahu wataala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi ya hannu daga yi wa wannan bawan Allah sallah. Amma shi Annabi zuciyarsa fara ce tas, baya neman ya kes da wani rana gobe kiyama a tsaye da su shi da shi. Kai ma ka zama haka, ka zama mai yafiya irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abu na gaba, lalle kamar inda na sha faɗa, duk sanda aka yi wata babbar mutuwa wadda ta shafi irin waɗannan, musulmi ne ya mutu ko ba musulmi ba, ina faɗa ina maimaitawa, zagi kan mamaci haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wala tasubbul amwat, kada ku dinga zagin matattu, domin ba daidai ba ne ba faɗan maganganu na zagi, kalaman zagi kan wanda ya mutu. Wannan ko akan wanda ba musulmi ba haramun ne, ballantana akan wanda ya mutu. Sannan abu na gaba, lallai wannan mutuwar izina ce ga talakawa. Yau tsohon shugaban ƙasar da ke mulkarku ya tafi ya bar ku, saura ku ku je ku same shi. Yanda ya tafi za ku ji. Haka duk wanda yake takama da kuɗi da duk abin da yake ji da shi, in dai na dukiya ne, to wanda ya girmi kuɗi, wato tsohon shugaban ƙasa, domin duk wanda ya taɓa yin shugabancin ƙasa ya girmi dukiya. To yau Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Ina masu mulkin yau waɗanda suke yin daidai cikinsu ko kuma azzaluman cikinsu? To wanda ya ba ku kujerar kuka gada yau an kuka gaje ta, yau an waye gari shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi, kamar Allah subhanahu wata'ala yana ƙwanƙwasa muku ƙofa, yana cewa saura ku. Sannan kai wanda muke ta kiranka da ka yafe, ko kuma in ce wanda ya yafe din, wato kar waɗanda suke azzalumai cikin masu zaluntar mutane su yi tsammanin cewa bara mu zalunci mu kwashi kuɗin jama'a, ai in mun mutu yafe mana ake. To bara ku ji yadda dawar garin take. Idan ka zalunci mutane suka ce sun yafe, domin ni duk irin zaluncin da kai mun, in Allah yadda in dai ka mutu ni kuma sai na yafe. To amma bari ka ji matsalar da zaka shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi ingantacce ya faɗa mana wani hadisi mai tada hankali. Cikin hadisansa ingantattu akwai wani hadisi mai tada hankali wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar gobe kiyama akwai wasu tambayoyi da Allah subhanahu wataala zai wa ɗan adam shi da shi ba tare da tafinta ba, gaira tarjuman, ba tafinta. Wannan tambayoyin a cikin su akwai guda ɗaya mai tada hankali, shine mutum sai ya faɗi inda ya samu dukiyarsa daga ran da ya fara neman kuɗi, daga kan silai ko kwabo har zuwa biliyan kaza da ya tara. In hanyar halas ka bi ka tara, to kuma akwai tambaya ta biyu, shine ya ka bi ka kashe. Idan kana ganin ka zalunci al'umma, ka tara dukiya ta hanyar handuma da babakere, wataƙila sun ce duka sun haɗa baki suka ce sun yafe maka, to Allah subhanahu wata'ala kuma zai tambaye ka wannan tarin dukiyar wani hanya ka bi ka kashe. Sannan ba a nan gizo yake sakar ba. Kuma abu na biyu, ƴaƴan da zaka bar wa dukiya din a matsayin su na magada, idan aka ci rashin sa'a ga ta dukiyar haramun, kuma sannan suka zo suna aikata baɗala, suna aikata aikin masha'a, wallahi ka tabbata kana cikin kabari wannan dukiyar da ka tara musu, kar kai tsammanin ka sha, kar kai tsammanin ka kai labari. Saboda haka duk mutumin da zai tara dukiya da kuɗin haram da kuɗin cuta ya mutu ya bar ƴaƴansa da gado, wallahi ko da wai kar kai tsammanin waɗannan kuɗin ƴaƴanka in ka mutu aikin alkhairi za su yi da su, wanda a ranar gobe kiyama ko kuma wanda a cikin kabari za ka samu sauƙi. Saboda haka ko shakka babu lallai yana.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin da muke ɗauke da shi, wanda har kawo yanzu ba a yi jana'izar Muhammadu Buhari ba, amma an kawo shi garin na Daura. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Idan har ya kasance wannan shine karonka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, mun gode da sauraron mu da kuka yi.